Ka ji abubuwan da baka taba ji ba, saboda an daɗe ana kantarawa annabi ƙarya.
Gaskiya ne.
Mu kuma mun zo ne mu tona asiri.
Gaskiya ne.
Tubular sara'ir ce tun kafin kiyama ta tsaya. Tona asiri muke, duk wani abu da aka ɓoye da sunan addinin musulunci aka saƙa shi cikin Ƙur'ani, ya zama wani bai ma Ƙur'ani caje wanda zai iya fidda abin ba, da mun zo za mu ware ma mu ce to ka gani Allah na.
Gaskiya ne.
Mu ce irin wannan kalmar masu kaza ne, ɗaya yana cikin sura kaza, ɗaya yana cikin sura kaza, saboda haka kaji iya na Allah wannan mutane suka saƙa shi, saboda haka ƙarya ne.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Kai, Allah ramin ƙarya ƙwararre ne.
Ramin ƙarya ƙwararre ne.
Jiya mun ɗauki lokaci muna hira da wani likita consultant ne a ɓangaren pharmacy masu ƙirƙirar magani. Ya ce, malam, ni musulmi ne dama, ban wai taɓa shakku da ƙur'ani ba, amma yau tafsirin da ka ya ƙara gaskata man ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ya ce saboda maganar da ka kawo ta zancen ruwan Zamzam ɗin nan da aka ce yana maganin komi. Ya ce to mu matsayinmu na musulmi, idan yanzu muka musanta wannan magana sai a ce mu Yahudawa ne, dama ana zargin mu mun yi karatun boko mun je ƙasashen waje, sai a ce Yahudawa ne. Ya ce amma kawai sai ka fiddo maganar nan karara. Ya ce kuma maganar zuma da ka kawo, ka ce fihi shifa'ul linas, cikinta akwai sinadarin haɗa magani. Ya ce to akwai bincike, ya ce ni kaɗai hannuna rahoto yanzu nan zan iya gaya ma sama da 10 wanda an yi bincike, cikinta akwai sinadarin haɗa magani, kuma akwai magungunan da suna nan da ita aka haɗa.
Gaskiya ne.
Sai da fassara mashi ma yadda aya take, ya ce to kaji matsalar da ake samu, rishin sanin fassara aya, saboda ai ita aya ba ce maka ta yi zuma magani ba ce.
Ƙwarai.
A'a, fihi, me yasa ma aka ce fihi ba a ce fiha ba? Ya kamata ka gane karatun.
Gaskiya ne.
Da aka ce wa auha rabbuka ila nahali anittakhizi min aljibali buyuta, shin ba fi'ili ne na mace ba? Can gaba ma haka ce summa kuli.
Ƙwarai kuwa.
Ai mace ce ko? To can gaba ca aka yi ya kharuju min buduni ha sharabun, wani abun sha, kaga kalmar namiji din ta hito anan.
Ƙwarai kuwa.
To shi sharabun din, abun sha din, sai aka ce muktalifun alwanuhu, sai aka ce fihi, cikin shi wannan abun shan shifa'un linnasi, cikin abun shan ne ake samun waraka a ciki, kenan ciki akwai sinadarin da ake hada magani, kuma ga ya tabbata likitoci na bincikowa a hada magunguna tare da zumai.
Ƙwarai kuwa. Abin shan. Gaskiya ne.
Amma ruwan Zamzam fa, shi wace aka shi yanzu da kamar so ake a ce ita zuma din magani ne, to ba a cewa fihi, sai a ce hiya. Tunda an ce kuma nan ya kharuju min buduni, ai sharabun din, ya kharuju min budunihi sharabun, ai abun sha namiji ne ko?
Ƙwarai kuwa.
To sai a ce huwa shifa'un linnasi.
Gaskiya ne.
Shi wannan abun shan magani ne, amma sai aka ce a'a, fihi shifa'un linnasi, ba a ce huwa shifa'un linnasi.
Gaskiya ne.
Kamar shi Qur'ani da ya zama gaba ɗayan shi Qur'ani din, shi in kana karanta shi magani ne amma na ɓata, wato zai warakar da kai daga ɓata, zaka shiryu in dai kai mutumin kirki ne.
Ƙwarai kuwa.
To maimakon a ce fihi sai aka ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga huwan aka ce.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, ba a ce fihi misali ba.
Hudan Wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa.
Ma huwa shifa'un wa rahmatun.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya zama shi Qur'ani in ana karanta shi, shi ɗungurum ɗin shi maganin bata ne. Shi kuma can da aka zo maganar zuma sai aka ce fihi shifa'un linnas.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Wallahi ina gama gane shi ma ya ce wallahi malam, wannan abun da kuke, ya ce Allah kawai zai iya biyan ku, saboda akwai abun da mu a ilimin mu na likitanci wallahi mun san abun nan ba haka yake ba, amma ya za mu yi mu tun da yan boko ne kiris in muka yi magana sai a ce Yahudawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Yace amma ku da kuka san abun yanzu in kuka faɗi, duk wanda yake so a karatu ya kawo dalilan shi su ture wannan.
Gaskiya ne.
Saboda haka Alqur'ani in dai ya faɗi abu, billahi azimi duk juyin juya hali sai ya tabbata.
Gaskiya ne.
Amma kuma ƙarya komin daɗewarta, duk yadda ta daɗe cikin al'umma, wallahi azimi ƙarar kawai Qur'ani zai zo tona mata asiri.
Ƙwarai kuwa.
Gashi da yanzu wannan magana ya tabbata, ruwan Zamzam an ce yana maganin komi, habbatu sauda an ce tana maganin komi, sannan wannan ya sunan shi?
Zuma.
Ai habbatu sauda.
Ma'u Zamzam.
Yawwa, ma'u Zamzam. Wani ne ɗayan? Dabinon ajawa.
Sai dabinon ajawa. Ƙwarai kuwa.
Ba suna aka ce suna maganin komi ba?
Ƙwarai kuwa.
To sai gashi kuma ana ta gina asibitoci. Ashe kaga hadisi ya tabbata yayi ƙarya. Amma da Allah ya ce cikin zuma akwai sinadarin hada magani, ba ce ma akai zuma tana maganin komai ba, ce akai ciki akwai sinadarin hada magani.
Ƙwarai
To ga likitoci sun tabbatar akwai sinadarin, ana hada magungunan.
Gaskiya ne.
Sannan Qur'ani kuma da aka ce yana maganin bata, gashi mu ya mana.
Wannan gaskiya ne.
Duk ƙarairayin nan da ke cikin su Bukhari da Muslim, Qur'ani ya mana wannan maganin. Kawai mun gane ashe ƙarya ne. To ashe shi Qur'ani ba ce ma aka yana maganin ciwo kaza ba, balle ka tuhumai.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Allah mai girma.
Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na sha faɗa ko da yaushe, duk jawabai da muke ko da faɗakarwa duka muna yanke ma wa'inda suka riƙe hanyar ɓata hanzari ne.
Shine li yahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin. Domin duk wanda zai ɓace ya ɓace da hujja, duk wanda kuma zai shiryu ya shiryu da hujja. To tunda Masussuka ya fara zuwa wannan fagen, to zai sha kunya. Kuma lalle haukansa da rashin hangen nesansa zai bayyana tunda ya fara shiga wannan fagen. To alhamdulillah da Allah ya kawo wannan fagen, bari mu zo mu ɗan faffasa abin gida-gida. Batun maganan ruwan Zamzam da yayi, a inda yake bayyana yake ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da abin da ya shafi ruwan Zamzam, wanda mutane da dama sun jarabta sun samu lafiya. Kamar yadda manzon Allah ya ce ita shan ruwan Zamzam to ana tana yin magani ne ga abin da ka sha don ita. To shi kuma shamun lafiya yana da alaka da dacewan Ubangiji ne. Shine abin da nake so mutane su gane. Wa'innan ayoyin da ya ja da yake maganan zuma da kuma Kur'ani, a nan wajen zan bayyana muku jahilcinsa da sarransa karara. In Allah ya kana sa kana da rabo ka gane ka gane. Amma kafin in je zuwa ga wannan, mu koma kan ayoyin da yake magana. Mun ji wancan ayar da ya kawo ta zuma cewa da Allah ya ce fihi shifa'un linnas, ko a cikinsa akwai samun waraka. Da yake nan sai ya zo kan Kur'ani da yake ya san wa'innan ayoyin za mu iya kama su da shi, to sai tunanin zai iya waskewa da wa'innan ayoyin. To kuma a nan dai ramin halaka shi take, a nan ne jin kunyan shi take. Mu koma kan ayoyin, ai ba aya ɗaya mai ta magana cewa Kur'ani waraka ne, saboda ya san cewa idan ya ƙaryata wa'innan hadisan to zai bayi ga ƙaryata Kur'ani game da da'awar cewa ita ma waraka ce, saboda ita ma Allah ya kira ta waraka, amma tare da haka ai muna ganin mutane ba su da lafiya kuma ba su warke ba. To kaga a nan wajen kana da buƙatar zurfin bincike da sanin ya kamata da kuma dogon karatu da tsoron Allah, sannan zaka fahimci me Allah yake nufi. Idan ka faɗa cewa wannan shifa da Allah yake nufi, misali da Allah ya ce ke cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, za mu saukar da alqur'ani wanda zai zama waraka ne da kuma rahama ga mu'minai. Sai ya ce wala yazidu zalimina illa, ko muna saukarwa, muna saukar da abin da yake Qur'ani wanda yake zama waraka ga mu'minai. Kaga a nan wajen shifa, kaga wannan suna na kira yazo ba ma'arifa ba. Idan ka duba qul huwa lillazina amanu, kuma ayar da take wato ainihin suratul yani ayar da take wannan da yake cewa qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, ina ji ko Fussilat ne wannan aya take, sai ya ce qul huwa lillazina amanu, dan ya bambance maka tsakanin shiriya da kuma wato waraka, sai Allah ya bambance ya kawo abu guda biyu. Da haka Masussuka sai ya fassara waraka da cewa waraka ce, shine ya fassara waraka da shiriya. Anan kuma da Allah ya tashi kare tashi sai ya ce qul huwa lil ladina amanu hudan. Kaga nan hudan wani kalma ce ta daban, kowa ya san me ake nufi da hudan, ita ce shiriya. Sannan wa shifa waraka ce, kaga ita ma wani abu ne na daban. Kenan Qur'ani shiriya ce ta hanyar shiryar da mutane zuwa hanya madaidaiciya, sannan wa shifa kuma waraka ce ta hanyar yin magani. To amma wasu suka da ya tashi sai ya haɗe fassarar gaba ɗaya sai ya ce duka waraka ne, tun daga ta warkar da su sun gane gaskiya, sun gane Bukhari ƙarya ne. To a nan wajen kaga sai Kirista, duk wani wanda ba musulmi ba, wancan ilzamin da kawo hadisi ita zai wa Qur'ani ya rusa Qur'ani da ita. Shi yasa duk abin da za ku kawo don ku rusa hadisi da shi, to hujja ne wajen rusa Qur'ani da shi. Sai dai ku haƙura ku karɓe su gaba ɗaya, ƙiyayyen da kuke wa annabin dai ku haƙura ku dawo ku daina ƙiyayyen ko ku bar musuluncin gaba ɗaya. To shi yasa anan ina so mutane su bambance, ku je ku duba. Allah ya ce qul huwa lillazina amanu hudan, kaga shiriya ce daga bata kenan. Zai shiryar da kai daga barin bata. Wa shifa waraka ce, in an ce waraka rashin lafiya. Shin Qur'ani ba a karanta shi a samu lafiya? Ana samu. Kuma shifa ɗin nan shi ma ya zo da na kira ne. Kaga ya nuna ba wani abu ne ba ayyani, ya nuna cewa kowane irin abu ana iya samuwa. To anan kuma sai ka je wajen malaman tafsiri sai su tantance maka. To mun gama da wannan. To amma da yake zuma ne sai fake da fihi. To anan kuma ba fihi. To yanzu ya zaka yi da wannan? To da ya gane cewa nan ba fihi, shikenan sai fake da batun magana, ai duka sai musu fasara guda ne. Dan Allah ka duba fasarar gatari. In kana da hankali za ka gane. Sai mu je zuwa ga abin da ya shafi habbatus sauda da ruwan Zamzam ko? Ba zan ce ma komai ba, zan baka dama ka je ka bincike a Google. Google ɗin nan kuma galibi ka san masu sha'ananta ba musulmi bane. Shi likitan nan da yake maka magana cewa wai yana tsoron ya fito ya bayyana, to ka ce mishi ya koma makaranta ya sake karatu. Kuma shi binciken shi kaɗai ba zai wadatar ba. Sannan duk abin da annabi ya faɗa cewa waraka ne, to ta iya yiwa ba za a gano ba sai nan gaba, dan akwai abubuwan da Qur'ani ya magana Yahudawa, Turawa suka karyata, suka ce ƙarya ne. Misali, kamar yadda Allah ce la shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizul alim. Allah ya ce rana tana gudu, tana tafiya, suka ce ƙarya ne. Amma da bincike kai bincike, yau da gobe sai ya zo ya tabbatar da haka. To shi ma manzo Allah maganar da ya game da habbatus sauda da ruwan Zamzam, yau da gobe ne bincike zai bincike, za a gano tana maganin kaza. Abubuwa ne nawa ne wanda yau da ba a san sa a matsayin magani ba, yau an waye gari an san sa a matsayin magani saboda bincike ya kai bincike. Shi ma wannan maganganun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, bincike ne zai kai bincike a gane tana maganin matsaloli da yawa. Kuma zan tabbatar maka da wannan binciken, kuma wasu binciken ma suna nan zuwa zamani masu zuwa. In kai jahili ne, baka yi karatun boko ba, ka iya gane komai. To wanda suka yi karatun boko sun san wannan abin, wanda ba musulmi ba ma suna amfana da shi. Amma kai da Allah ya sauka wa Alkur'anin kake da'awar kai iman da shi, kai jahili ne a kansa. Da kai da duk likitan da kuka haɗa kai don ku karyata manzon Allah, wallahi ƙarya ku ta sha ƙarya, sai dai ku sha kunya. Mu koma kan ruwan Zamzam. Yanzu ga wani bincike da wani bawan Allah ya yi akan ruwan Zamzam da haka a YouTube na zaka je ka samu wannan jawabin a YouTube. Ku kalli wannan bidiyon, ga binciken da ya yi. Ku kalli wannan bidiyon.
Is Zamzam water. We are going to look at it under the microscope. I've had a lot of requests for this water. According to Islamic and other religious narrative, the water is sourced from a miracle well known as the Zamzam well. The bits of microplastic that you see here are from my contamination. The water itself appears to be really clean, but I know this water has dissolved minerals, so I dried a drop on a glass plate. Have a look at this. The water has a high mineral concentration, particularly sodium, calcium, magnesium, and potassium. Because of this, it has widely reported health benefits, including the quenching of thirst, reduction of fatigue, and provision of strength. But that's all I've read about it so far. I would love to know more about this water, so feel free to comment below just some facts or what you know about
In kana jin Turanci, ga jawaban da ya da abubuwan da ya gano game da amfani da ruwan Zamzam da irin cututtuka da kuma abubuwa da aka samu na amfani a cikin su. Ka bi comment, mutane sun bada misali. Ga comment din wani a ciki ce, "This is my personal experience. I had a terrible upset stomach." Yace terrible waye waye waye, da gashi na har zuwa ƙasa. Zan saka muku wannan ɗin ku gani har zuwa ƙarshe da ya maganan cewa "I was menene very tired, I could why sleep because I lying down, I made me why." Duka ga nan sai ya kawo cewa bayan ya sha ruwan Zamzam sai ya samu lafiya. Duk gashi nan ga rubutun nan ƙarƙashin comment. Wannan ya zama dalili dan ƙaryata ka, tunda kai baka bincike, kai damuwanka shine bakin ciki a to yanzu misali, da annabi ya bincike ga da annabi ya magana, kuma hadisi ne zo ce yawun kare akwai illa a cikinsa, kuma aka yi bincike aka tabbatar da haka. Yawun mage annabi ya ce ba illa, kuma aka bincike aka ga babu illa. Shi ma ga bidiyon duk muna da shi. Yanzu ka kalli wannan bidiyon shi ma da yake tabbatar da yawun kare, kuma daga hadisin manzo Allah. Amma baka taba fitowa ba. Me yasa baka yi gangancin ta wannan hadisin ba? Baka taba fitowa ka ce nan gaskiya aka faɗa ba. Amma nan wajen da yake wani dakta jahili ya baka wrong direction, ka ɗauka a matsayin dalili dan ka karyata manzan da aka aiko mana. Na rantse da Allah, manzan Allah ya fi ƙarfin ka karyata shi. Wa huwa sadiqul masduq, kuma ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba wani dan iska munafiki ba ma guje da zai karyata manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi. Yau da gobe sai ta karyata ka, kuma da yau da gobe za a gane kai jahili ne, bakin jahili, makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu gashi nan binciken da wannan yake nan. To mu koma kan abin da ya shafi habbatu sauda. Shi ma nan ka je TikTok zaka tadda, ka je YouTube, zan baka dama ka je YouTube shi ma ka je kai bincike a shafin wannan babban dakta ne. Shi ma yayi bincike game da abin da ya shafi wato habbatu sauda da kake karyata manzon Allah akai. Ga abin da shi ma yake faɗa, ka je ga nan shafin, shine Dr. Y Eric Y, gashi nan back DC. To ka je ka duba ka gani, ka bi shafin nashi, ka je ka saurari wannan bidiyon daga farko a ƙarshe, minti 5 ne da yan motsi. Bari in samu ku ɗan yankin bidiyon ku ga ku ji me yake cewa game da habbatu sauda.
Oil, right? This is a quite amazing compound. It's a very small molecule, but it has huge therapeutic potential because it's been effective on so many different types of problems, from asthma to allergies to digestion, cancer, skin inflammation. And did I mention diabetes? Because it has this really interesting effect on the A1C and helping someone with insulin resistance. It supports the cell in the pancreas called the beta cell that regulates insulin. So anything that would improve that would also correlate to improving weight problems. There's been a lot of research in the area of the immune system, specifically autoimmune diseases. And I'm going to put some of the research down below. But if we take a look at all the conditions I just mentioned, a lot of them boil down to inflammation. And that's exactly what black seed Can do. One way it does it is it helps to regulate inflammation. So when someone has this inflamed situation, there's always this immune factor, it's called IL-6, that's higher. Well, there's something in black seed oil that tends to lower that. It also helps increase something called interferon, which is basically an immune compound that interferes with infection and viruses. Thus the word interferon, right? It interferes with this virus that's attacking the cell. Also, there's another part of the immune system called the T regulatory cells. And those cells help to dampen an overactive immune system, as in an autoimmune situation where you have this inflammation that's out of control.
Yanzu daktan ka yana so ya gaya mana wannan mutumin da ya bincike jahili ne. Ka je Google, daga cikin abin da muka binciko a Google, daga shi nan ka je kai Google. Yayin da yake cewa it is seed has been used to make medicine for thousands of years. Shekaru 1000 aka yi ana amfani da wa'innan. Shi black seed and they may have effect why in the body, they help boost the immune system, why fight cancer, why da shi nan dai ka je ka yi bincike game da wa'innan abubuwa. Sai ka gane cewa likitanka zai ma iya kashe ka saboda rashin kwarewa, wanda bai kamata ko kemis a bashi ba, amma yana directing naka. Wa ya sani ma ko ƙarya kake yi? Ya fito fili mana, waye zai waye sai ya faɗa ya wato ainihin ya wato kai ka fito ma ka ƙaryata manzo Allah, bare shi da zai je ya bincike ya ce gashi gashi a duba. Wa'innan binciken ma ake kan yi ga abubuwa da yawa, su kansa da waye duka wa'innan habbatu sauda ana amfani da su. Duk abin da kaga ba a gano ba, to lokaci ne bai ba a gano shi ba, ko kuma ba a samu mahaɗinsa da zai amfani da shi ba. Amma lokaci bayan lokaci zai zo ya gaskata wayannan abubuwa. Nawa manzo Allah ya faɗa, kuma gashi yanzu zamani na gaskata shi. Ba kuskure ɗaya, duk magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba ƙwaya ɗaya da aka samu kuskure. Magana ta ta ƙarshe shine sako zuwa gwamnan Katsina. Tunda mutumin nan yayi da'awar so yake sai ya ga bayan sunnar manzo Allah, kuma ya ki yadda. Na tura goron gayyata su Malam Abu Haisam, yana jihar Katsina ne nake gani, shi ma ya tura goron gayyata ya kai su nawa, sun karɓa? Ba wanda ya karɓa cikin su. Amma an magana sai ku ce wai a je a zauna da su. Ni nan na tura ya kai su 10, ya karɓi wannan goron gayyatan. Daga nan zan iya barin Abuja je har Katsina in zauna da Masussuka game da issue din wannan magana, in ya isa ya amsa cewa a zo a zauna. Idan ko bai yadda ya zauna da ni ba, ga su Malam Abu Haisan suna wannan yanki ne, yana nan. In ka isa ka amsa tahaddin da ya maka, a zauna din ku gani. Duk abin da kai Malam Abu Haisan zai yi, duk abin da mu ba ma za mu iya yi ba, duk abin da muka san za mu iya karewa zai kare shi fiye da ma abin da mu za mu yi magana akai, tunda Allah ya bashi ƙwarewa kan Qur'ani fiye da mu. So da haka in ka isa, ga Malam Abu Haisan nan. In ni ba za kana ganin na yi ƙarami, so ga Malam Abu Haisan nan, ka amsa masa. Yana nan a jihar Katsina, yana nan a jihar Katsina, ka karɓa masa. In dai kai ba zindiki ba ne, in dai kai ba makareci ba ne, ka karɓa. Kuma muna kira ga gwamnatin jihar Katsina ta nema mana zama da wannan mutumin, domin ba za mu lamunci yana ƙaryata manzon mu muna ji muna gani ba. Idan ba haka ba, to abubuwan da za su biyo baya ba za su yi kyau ba. Muna kira zuwa ga gwamnan Katsina ya nema mana dama kamar yadda aka samu daman zama da Abdul Jabbar. Muna so ya ba da daman zama da Masussuka. In Masussuka ya cika cikin uwarsa kuma ya isa ya haifu, ya amsa wannan gayyatan ta zaman, kuma za mu fitar da jadwal na abin da za a tattauna akai. In ya isa ya amsa. Galibi duk wa'innan mulƙabalan da kaje yana yi da wasu, na rantsi da Allah ba su yi ta akan asalin abin da ya kamata ba ne, da har yake samu wasu wanda ba ƙwararru ba ko wani abu makamancin wannan su zauna da shi. Mutum ɗaya ya yi zama da shi yadda ya kamata, ya ba shi kashi, shine Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, kuma bai ƙara yadda ya karo da shi ba. Domin in ka isa ka amsa mana, in ka isa ka amsa mana. Wannan sako ne zuwa ga gwamnan Katsina. Muna roƙonka mai girma gwamna, wannan mutumin a jihar ka yake, yana batar da dubban al'ummar musulmi. Mai girma gwamna, muna roƙonka, gwamna Radda, Allah ya ƙara maka lafiya. Mun san kuma kana ƙoƙari a wasu fannoni na sha'anin addini. Ka yi ƙoƙari ka taimaki sunnan manzan Allah, ka haɗa mana zama da wannan mutum don mu ƙura maƙaryaci. Idan kuma an ƙure shi bai da hujja, daga lokacin a yanke mishi shawaran daina wa'azi kamar yadda aka hana Abdul Jabbar. Da mu da shi, duk wanda ya ƙura wani, to kowa kar ya sake fitowa ya sake cewa a social media. Wannan ita ce saƙon mu zuwa ga gwamna, kuma muna fata ka karɓa, ku yaɗa wannan saƙon, ku share nashi, wanda yake da dama ya tura wa gwamna. Muna so ya sa mana zama da Masussuka. Wallahi ko dan gungun in ya amsa, wallahi tallahi sai ya ji kunya. Ai gashi na a Kaduna. In kuma sun isa ya sa a sa zama. Wannan shine saƙon mu. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya datar da mu.